Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka ta inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Ai uwa masu kallon mu, lallai muna rayuwa cikin ni'imomin Allah masu yawan gaske. Daga cikin ni'imomin Allah tabaraka ta'ala wanda mu cika kula da su ba shine Allah tabaraka ta'ala ya maka ni'ima da makwabci na gari. Duk lokacin da ka wayi gari, makwabcinka a gida ko makwabcinka a kasuwa ko makwabcinka a makaranta ko a masallaci na gari ne, to lallai wato ka ci riba babba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya maka ni'ima. Saboda idan ka yi sa'a da mugun makwabci, to nan ne zaka gane cewa kana cikin matsala. To ni yana da kyau in zama nagari domin in zama makwabci na gari ga wani na, kamar yadda kai ma kana bukatan ka zama nagari, ka zama mutumin kirki domin ka zama makwabci nagari, ka zama ni'ima ga makwabcinka. To ya za a yi ka zama ni'ima ga makwabcinka? Sai ka kiyaye dokokin Allah a kan shi. Daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sabon shi shawara. Daga cikinsu akwai Abu Dharr radiyallahu anhu wa arda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha. Idan ka dafa romo, ka dafa nama mai romo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yawaita ruwan wannan naman, ka cika ruwa a ciki. Wata ahad jiranak, ka kai ma makwabtanka, ka san musu. Kar ya zama kullum aikin ka buɗaɗe shi da ƙanshi, amma baka ba su daga cikin arzikin da ya baka, baka ba su cikin arzikin da Allah tabaraka ta'ala ya baka, sai dai ka buɗaɗe shi da ƙanshi kawai. Mu a irin ɗabi'unmu ba ma kula da makwabta, musamman a ɗabi'unmu na yanzu. Wallahi lokacin da muke ƙananan yara, mu mun taso, iyayenmu suna kula da makwabta sosai. In an yi abinci akwai kwanon makwabci. In an yi ana suna ne, za a sa makwabta abinci da nama a kai musu. Lokacin layya za a ba makwabta nama. Idan ka dafa wani abu na marmari za ka ɗiba kai makwabcinka. Idan an zo da amfanin gona za a ɗiba a kai makwabta. Amma yanzu mun koyi rayuwar Turawa. Balma akwai wani janareto, tunda an jarrabe mu da yawan ɗauke wuta, akwai wani janareto wanda ake ce mishi wai I pass my neighbor. Ka wuce makwabcinka a ina? Abin da ake son kullum ka zama tare da makwabcinka. Idan kana son haka, kana son ka zama makwabci na gari, in ka ja wutan shi ma ka ja mishi, shi ma ka bashi, ba kai kana cikin haske shi yana cikin duhu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, in za ka yi dafa nama a gidanka, ka cika ma naman ruwa, ya roman ya yawaita, ka san mu makwabtanka. Ko yankan nama ɗaya biyu ka sa musu a ciki, ka kumbula musu romo aka yi musu, za su ji daɗi. Ba wai suna jin ƙanshi daga gidanka yana tashi ba, ka ci daga kai sai 'ya'yanka. Wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba, kuma ba sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ko shi Abu Dhar ɗin yake cewa lallai masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ausani, ya ce yi mun wasici, idan tabakhta maraqan fa akthir ma'ahu. Ya ce lallai in zaka dafa romo, zaka dafa abinci mai, zaka dafa nama, wato nama mai romo, ya ce fa akthir ma'ahu, ka cika ruwan sosai. Thumma anzur ila ahli baiti min jiranik fa asibhum minha bi ma'ruf. Ka duba a cikin makwabtanka, ko baka ba su duka ba, a cikin makwabtanka wane ne ya fi talauci, Wane ne fi buƙata? Ka kai mishi, ka bashi. Kar ka ce a mu ma nama ai ba zai ishe mu balle mu ba maƙwabtan mu. Ba haka ake yi ba. Yan uwa, mu zakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.